To shi hawan daushe, masana tarihi sun ce hawa ne da ya samo asali lokacin da mai martaba sarki ya yi hawa a wancan lokaci na sallar Idi kenan, kamar da a baya iya wannan hawa na sallar Idi kawai ake yi. Sai akwai bawan shi da ake kira Haruna Daushe, bai samu halartar wannan ba saboda rashin lafiya. Daga baya sai sarki na wancan lokaci ya shirya ya yi hawa ya wuce ta ƙofar gidan wannan bawan nashi da ake kira Daushe. To daga nan sai aka samu asalin hawan daushe, kuma sai ya zama duk sallah ana yi shi wannan hawa na daushe, wanda yake zama shine hawa na biyu bayan hawan da ake na ranar Idi. To hawan daushe gaskiya mutane suna kallon shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan hawa da ake yi da sallah. Saboda hawa ne wanda ake yin shi bayan sallar la'asar, sarki yake fitowa ya zaga gari, musamman ma cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma hawa ne wanda a lokacin su mahaya da kuma 'yan kallo ba sa matsuwa da rana haka ko kuma wahala, saboda hawa ne wanda ake yin shi da yamma, kuma takaitaccen lokaci ne da shi za a kammala ba tare da an ja lokaci ba a kammala shi ba. Ba za a kwatanta da sauran hawa, misali kamar hawan Fanisau ko hawa na Ɗorayi da ake su, wanda doguwar tafiya ce mahaya suke yi, da kuma yadda su ma 'yan kallo suke bin hanyoyi domin su ga mai martaba sarki da kuma manyan hakimai da dukkanin waɗanda suka yi hawa. To shi hawa ne wanda duka an fito misali ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 6 ko 6:30 an kammala. To hawa ne wanda yana da takaitaccen lokaci, ba hawa ne da ake ɗaukar lokaci ba balle mahaya ko kuma 'yan kallo su ƙosa ko su gaji. Sannan hawan daushe daga cikin abin burgewar shi shine hawa ne na kusan a iya cewa wanda mai martaba sarki bai faye fita daga cikin Badalawa, iya ƙwaryar birni, unguwannin da suke maƙotaka da gidan sarki da unguwannin da suke kusa da masarauta su ne sarki yake ɗan zagayawa domin a gaisa da jama'a. Kuma hawa ne wanda ka kalli samari da 'yan mata za ka ga ana cin kwalliya, ana yin ado, domin dama lokacin kwalliyar ta fi zama da yamma ba kamar da rana ba, lokacin akwai zafi da makamantansu. To hawa ne gaskiya wanda ya karɓu sosai a wajen al'ummar Kano, musamman ma wanda suke son harka ta al'ada da kuma tarihi da yadda ake shirya wannan hawa. Akwai waɗanda da yawa ma basa zuwa kowane hawa in banda shi hawan daushe idan ka cire sallar Idi. To a taƙaice dai hawan daushe hawa ne gaskiya wanda ya karɓu a wajen al'ummar Kano sosai, wanda kuma wasu masarautu ma suna kwatanta irin wannan hawa na daushe saboda irin tarihin shi da kuma yadda ake ƙawata shi da makamantansu. Kuma hatta su masu sayar da kayan doki da sauran kaya na alfarma da ake sawa a wannan hawa na daushe sun faɗi cewar suna samun ciniki sosai a lokacin hawan doki, saboda ana kallon kamar shi ne hawa da su kansu mahaya suka fi yin kwalliya sosai a lokacin, saboda hawa ne wanda kamar da na faɗa an fi shi cikin nishaɗi da annashuwa ba tare da gajiya ba, tunda ba wata doguwar tafiya ake yi ba. Waje ne a iya cewa waje ne wanda bai yi nesa da gidan sarki ba. To wannan dai shine a taƙaice abin da ya shafi hawan daushe. To shi hawan daushe masana tarihi sun ce hawa ne da ya samo asali lokacin da mai martaba sarki ya yi hawa a wancan lokaci na sallar Idi kenan, kamar da a baya iya wannan hawa na sallar Idi kawai ake yi. Sai akwai bawan shi da ake kira Haruna Daushe, bai samu halartar wannan ba saboda rashin lafiya. Daga baya sai sarki na wancan lokaci ya shirya ya yi hawa ya wuce ta ƙofar gidan wannan bawan nashi da ake kira Daushe. To daga nan sai aka samu asalin hawan daushe, kuma sai ya zama duk sallah ana yi shi wannan hawa na daushe, wanda yake zama shine hawa na biyu bayan hawan da ake na ranar Idi. To hawan daushe gaskiya mutane suna kallon shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan hawa da ake yi da sallah.
Saboda hawa ne wanda ake yin shi bayan sallar la'asar, sarki yake fitowa ya zaga gari, musamman ma cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma hawa ne wanda a lokacin su mahaya da kuma 'yan kallo ba sa matsuwa da rana haka ko kuma wahala, saboda hawa ne wanda ake yin shi da yamma, kuma takaitaccen lokaci ne da shi za a kammala ba tare da an ja lokaci ba a kammala shi ba. Ba za a kwatanta da sauran hawa, misali kamar hawan Fanisau ko hawa na Ɗorayi da ake su, wanda doguwar tafiya ce mahaya suke yi, da kuma yadda su ma 'yan kallo suke bin hanyoyi domin su ga mai martaba sarki da kuma manyan hakimai da dukkan waɗanda suka yi hawa. To shi hawa ne wanda duka an fito misali ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 6 ko 6:30 an kammala. To hawa ne wanda yana da takaitaccen lokaci, ba hawa ne da ake ɗaukar lokaci ba balle mahaya ko kuma 'yan kallo su ƙosa ko su gaji. Sannan hawan Daushe daga cikin abin burgewar shi shine hawa ne na kusan a iya cewa wanda mai martaba sarki bai faye fita daga cikin Badalawa, iya ƙwaryar birni, unguwannin da suke maƙotaka da gidan sarki da unguwannin da suke kusa da masarauta su ne sarki yake ɗan zagayawa domin a gaisa da jama'a. Kuma hawa ne wanda ka kalli samari da 'yan mata za ka ga ana cin kwalliya, ana yin ado, domin dama lokacin kwalliyar ta fi zama da yamma, ba kamar da rana ba, lokacin akwai zafi da makamantansu. To hawa ne gaskiya wanda ya karɓu sosai a wajen al'ummar Kano, musamman ma wanda suke son harka ta al'ada da kuma tarihi ta yadda ake shirya wannan hawa. Akwai waɗanda da yawa ma ba sa zuwa kowane hawa in banda shi hawan Daushe, idan ka cire sallar Idi. To a taƙaice dai hawan Daushe hawa ne gaskiya wanda ya karɓu a wajen al'ummar Kano sosai, wanda kuma wasu masarautu ma suna kwatanta irin wannan hawa na Daushe saboda irin tarihin shi da kuma yadda ake ƙawata shi da makamantansu. Kuma hatta su masu sayar da kayan doki da sauran kaya na alfarma da ake sawa a wannan hawa na Daushe sun faɗi cewar suna samun ciniki sosai a lokacin hawan doki, saboda ana kallon kamar shi ne hawa da su kansu mahaya suka fi yin kwalliya sosai a lokacin, saboda hawa ne wanda kamar da na faɗa an fi shi cikin nishaɗi da annashuwa ba tare da gajiya ba, tunda ba wata doguwar tafiya ake yi ba. Waje ne a iya cewa waje ne wanda bai yi nesa da gidan sarki ba. To wannan dai shine a taƙaice abin da ya shafi hawan Daushe.
Za a fara.